Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Saifuddin na marubuciya Bili Giro, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Kai tsaye gidan su Umma suka wuce, sai bayan isha'i sannan ya ce ta fito su koma. Ko da ta fito ta same jingine jikin mota. Apple drink a hannun shi yana sha. Ya kalle ta, fuskar nan tasa ba annuri, duk haushinta yake ji a ran shi. Wanda ba shiri ya saki gora apple ɗin drink ɗin da yake sha saboda sarƙe shi da ya yi. Sai tari yake ta yi. Zara ta tsaye kawai tana kallon shi har sai da tarin ya tsaya mishi. Na dalla mata rana tare da faɗin, "Tafi can 'yar ƙauye kawai. Mutum na faman tari, ko sannu ba za ki yi mishi ba, kin tsaye sai faman kallo na kike." Taɓe baki tai sannan ta ce, "Da dai wanda ya san darajar mutane da na yi mishi sannu har in kawo mishi ruwa ma ya sha." Tana ƙara zancen ta ce za ta zagaya ta shiga mota. Sai ji ta ya fusgo ta, ransa a ɓace ya ce, "Wallahi kika sake yaban wani a gabana sai na yi gutsu-gutsu da wannan bakin naki, wawiya kawai wacce bata san darajar aure ba." Nan kawai Zara ta samu kanta da fashewa da dariya, sai kuma ta rufe bakinta da sauri tana son mayar da dariyar. Duk ɓacin ran Saif take ya neme shi ya rasa, ya sassauta damƙar da ya mata, ya tsaya kawai yana kallon ta. Yadda dimples ɗinta ke lotsawa ta kasa haɗiye dariyar. Samun kansa ya da ɗora ‘yan yatsunsa biyu ya lotsa dimples ɗin ɗauke da murmushi a fuskar shi. Ya ce, "Kin raina ni ko?" Girgiza masa kai ta yi tare da kai hannayenta ta sakalo su a bayan wuyan shi. Tana kallon shi ɗauke da murmushi a fuskarta. Sannan ta ce, "Ka ajiye zancen raini, ai gaskiya na faɗa. Sannan ka daina faɗar cewa wai ban san darajar aure ba. Dan dai ban auri wanda nake so ba ne. Amma idan na aure shi, za ka ɗauka ma kamar na fi kowa sanin darajar aure." Saif da ke riƙe da ƙugunta ya murmushi tare da lakato hancinta. Ya ce, "Ni ma ki daina ce min ban san darajar ɗan adam ba. Dan dai ban auri wacce nake so ba ne." Fari ta da idanuwanta tare da faɗin, "Allah sarki." Wacce daga haka ta janye jikinta daga nashi ta zagaya ta shiga mota. Nan shi ma ya buɗe murfin motar ya shiga. Abba da ke can saman balcony yana hango su, ɗauke da murmushi ya bi su da kallo har sai ya ja mota suka fita daga gidan. Wanda har ran shi daɗi ya ji sosai, don duk a tunaninsa ko kalaman soyayya ne suke faɗa wa junansu. Yayin da su kuma tunda suka fita daga gidan suka hau hanyar komawa gidansu, kowannensu shiru yayi. Ba su sake cewa komai ba, asali ma Zara sai gefen hanya kawai take kallo. Amma shi kan Saif yi yake yana kallon ta. Can ya kama hannunta, ta juyo a hankali ta kalle shi, ya ɗan yi murmushi sannan ya ce, "Idan na cika miki alƙawarinki, waye kike nufin ki aura da kike so?" Murmushi Zara ta sannan ta ce, "Wanda nake so ya fi ka komai. Mutumin kirki ne wanda ke daraja ɗan adam komai ƙasƙantar shi. Ba sai dan yana son shi ba." Hararar ta ya tare da kai hannunsa zai buge mata baki, ta saurin kaucewa tana mishi dariya. Ai fa sai ya tsira wa dimple ɗinta ido yana ji kamar ma kar ta daina yin dariyar. Wanda san ya ma manta tuƙi yake yi. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," Zara ta faɗa da saurinta. Ganin yana shirin ya buge wani mai mashin da ke gabansu. A ruɗe cikin sauri sai bai samu ya kauce wa mashin ɗin. Zara ta sauke goron numfashi tare da faɗin, "Allah mun gode ma." Cikin harshen Fullanci. Saif ya kalle ta kawai bai ce mata komai ba, ya ci gaba da tuƙin shi. Har suka isa gida, waɗanda da shigar su kowannensu ya nufi ɗakin shi. Yayin da Zara da shigar ta ɗaki wanka kawai ta sa kayan bacci ta kwanta. Take ta yi bacci abinta. Akasin Saif wanda tuni shi ma ya yi wanka ya yi shirin bacci, amma har 12 bai yi bacci ba, gaba ɗaya ya rasa me ke damunsa game da Zara. Sai tariyo dariyar da take mishi yau yake yi. Can ya miƙe ya nufi ɗakinta, ya je gab da ita kan gado ya zauna a hankali yana kallon fuskarta. Ita kan baccinta kawai take tana ta sauke numfashi cike da nutsuwa. A hankali ya ɗora hannunsa a gefen fuskarta, ya sa ɗan yatsansa babba yana shafa daidai inda dimples ɗinta ke lotsawa. Yana tuna sofin shi in ta yi dariya ba ta da shi.
Kawai dai ta fi Zara kyau, amma bai taɓa shagala yana kallon ta ba idan tana yin dariya, kamar yadda yake shagala da kallon Zara. To saboda me? Saboda dimples ɗinta suna matuƙar yi mata kyau idan ta yi dariya. Ya tambayi kanshi ya kuma ba kanshi amsa duk cikin ranshi. Wanda a nutse ya kai hannunsa zai ƙara taɓa gurin. Sai kuma ya fasa saboda motsin da ta yi tare da gyara kwanciyarta ta juya mishi baya. Nan ya miƙe jikinsa a sanyaye da shi kansa bai san me yasa ya ji jikin nasa haka ba. Ya ɗauki remote ya ƙara mata ƙarfin sanyin AC don ya ji sanyin bai wadatar ba. Ya ajiye remote ya koma ɓangaren da ta juya ya yi tsaye yana kallon ta har sai da ya ji sanyin AC ya wadatar sannan ya fita. Bayan kwana 2, sauri-sauri Zara ke sakowa daga sama saboda sosai ta yi latti kuma ba ta son ta fita ba ta sa wani abun a cikinta ba. Shi ne take sauri za ta je kicin ta nemi abin da za ta ci. Saif da ke zaune kan dining yana shan tea kamar wanda aka tsakura ya miƙe zumbur da sauri tare da faɗin, "Ke, ina za ki je haka?" Zara da har ta kusa kai ƙofar kicin ta ji maganarsa daga sama don bata ko lura da cewa yana falon ba. Ta tsaya ta ce, "Sauri nake, zan sha tea, ba na son fita da yunwa." Saif ya ce, "Ba wannan na tambaye ki ba. Ina za ki je da waɗannan kayan da ke jikinki?" Zara ta kalli jikinta, 'yar riga ce baƙa mara nauyi mai siririn hannu kamar vest, wacce style ɗin wuyan rigar duk ya fito da rabin ƙirjinta. Sannan rigar ta yi ɗas a jikinta kamar yadda leggings, wato wandon da ke jikinta, ya yi mata ɗas da tsayinsa iya rabin ƙauri. Ta ce, "Hauka nake da zan fita haka? Doguwar riga fa zan ɗora a kai." Tana gama faɗa ta wuce kicin ta bar shi tsaye. A kasale ya koma ya zauna cikin sauke numfashi a hankali saboda abin da ya ji. Dan yadda ta fito sauri-sauri ya zata haka za ta fita in ta gama abin da take yi. Zara tana shiga kicin shaf-shaf ta haɗo tea ta fito, wacce har za ta wuce sai kuma ta tsaya tana kallon Saif da ya tallafe goshinsa ya tsira wa da ke gabansa ido. Da alama hankalin shi ba akan tea ɗin yake ba. Nan ta je ta ja kujera da ke fuskantar shi ta zauna ta ajiye tea. Sannan ta karkatar da kanta tana leƙen fuskar shi cikin kaɗa mishi yatsu daidai saitin kunnen shi. Ya ɗago a nutse yana kallon ta, ta sakar mishi murmushi tare da faɗin, "Kana tunanin gwanarka ne?" Sai ta shiru cikin tunani ta kasa tuno sunan Sofi. Ta ce, "Am, me ma sunanta? Ni manta nake." Saif da ke kallon ta ya ɗan guntun murmushi ba tare da ya gaya mata sunan ba. Sai kallon ta kawai da yake. Kafin ya sauke idonsa a kan ɗan mitsitsin kofin da ta haɗo tea a ciki da bai wuce kurɓa ɗaya ba. Yana kallon ta ta ɗauki kofin ta kai bakinta. Kurɓa ɗaya ta shanye tea ɗin ta ajiye kofin. Ba ta jin saurin zai iya barinta ta je ta wanke ta bar shi a nan. Ta tashi da hanzarinta ta bar masa kamshin turarenta ta wuce. "Ya salam," shine abin da Saif ya faɗa a hankali, tallafe da goshinsa, sannan ya lumshe idonsa. Ba abin da yake gani kamar fuskar Zara. Dan yanayin yadda yau ta shiga ta fito ba ƙaramin tafiya ya yi da shi ba. Sosai wandon ya yi mata kyau, haka ma rigar. Ga fatar ta luwai-luwai. Can bayan minti 2 sassanyen kamshin turaren ta ya sa shi ɗagowa a hankali ya kalle ta. Ya ganta har ta shirya cikin Arabian gown baka, ta yi rolling da ɗan kwalin Arabian gown ɗin. Kamar yadda ta gani sai bana yi sai ta fito mishi kamar wata Balarabiya, wacce ba kaɗan ta yi kyau ba. "Mu je ko?" Zara ta faɗa tana mai kallon Saif wanda lokaci ɗaya ya sha kunu. A sanyaye ta ce, "Ko ba kai za ka kai ni ba ne?" "Ni zan kai ki, amma sai kin je kin sauyo kayan nan. Ko an gaya miki zuwa makaranta fashion ake yi? Har da wani saka turare." Zara da ko kwalliya babu a fuskarta ta kalli jikinta tana mamakin meye fashion a nan. Doguwar riga ce fa har ƙasa, sai ɗan kwalinta da ta ɗora a kai. Turare kuma tunda ta yi wanka ta shafa shi a jikinta shikenan bata sake sakawa ba. Tsaki ta a zuciyar ta ce, "Kai, wannan mutum masifar shi yawa ne da ita." Shikenan dan tunanin wannan baturiyar ya motsa mishi yanda yake jin takura an hana mishi auren ta, haka yake ƙoƙarin ganin ya takura wa mutum. Ai kuwa ba za ka samu wannan damar ba. Ta yi maganar ne a cikin ranta sannan ta sa kafa za ta wuce. Cikin daka tsaya ce, "Ke, baki ji me na ce miki ba ne ko so kike na ɓata miki rai?" Zara ta juyo ta kalle shi, yanayin fuskar ta cike da jin Duk ya takura mata. Ta ce, "To ai gani na yi duk abin da ka faɗa ba haka ba ne. Ba wani fashion da na yi. Turare kuma tun ɗazu yake a jikina, ba sake sawa ne ba." "To ki je ki san yadda za ki yi ƙamshin turaren ya fita daga jikinki, ko kuma ki sauyo wasu kayan, idan ba haka ba inda za ki je." Zara da duk ranta ya gama ɓaci. Cikin muryar kuka ta ce, "To ni kan wai ina ruwanka da yanayin shiri na da ma komai nawa? Shikenan nan kana cikin takura sai ka ce zaka takura mutum? Ni gaskiya ba zan iya yanda ka ce ba, sai dai kar in je ɗin." Ta ƙarashe maganar ne tare da jefar da makullin motar shi da ke hannunta, wacce ita kanta bata sanya aka ya manta shi a ɗakinta ba. Sai ganinsa kawai ta yi a ajiye a kan bedside drawer, shine da za ta fito ta ɗauko masa shi. Wacce tana jefar da makullin ta wuce a fusace zuwa sama. Saif da ya bi ta da kallo ya sauke numfashi a hankali. Yana tunanin gaskiya ta faɗa, me ruwan shi da ita har sai damu da dressing ɗinta da kuma ƙamshin da take yi. Tsaki ya ja don sai ya ji haushin kanshi. Ya tashi jikinsa a sanye ya ɗauki makullin motarsa da ta jefar. Yana tuna jiya da daddare ne ya manta shi a ɗakinta bayan ya dawo daga gidan Hajiya. Dan dawowar shi ya je ɗakinta kai tsaye samu ma ta yi bacci. Wanda bai san ma tsawon lokacin da ya ɗauka yana kallon ta ba haka kawai. Haka kuma bai san ma ya manta makullin ba sai yanzu da ta jefar yake tuna cewa ya shiga ɗakin ne riƙe da makullin a hannun shi. Amma da ya fito babu makullin, sai kuma bai fahimta ba. A hankali ya kuma sauke wani numfashi sannan ya haura sama zuwa ɗakinta. Ko da ya shiga ya same ta har ta fincikar da mayafin da ta ɗora. Sannan da sauri cikin ɓacin rai take ɓalle boturar rigar nata da ke jikinta. Kuma cikin fushi take cire boturan doguwar rigar nata za ta cire. Saura kaɗan ma ta ƙarasa cire maɓallan rigar. Saif da ke kallon ta ya ƙarasa cike da son ya rarrashe ta ya riƙo ta. Ta ƙwace da ƙarfi tare da faɗin, "Ni ka rabu da ni." A nitse ya sake riƙo ta ya manna ta sosai a jikinsa ta yadda ba za ta iya ƙwace kanta ba. Yana kallon ta muryarsa a nitse ya ce, "Sorry, ki yi haƙuri kin ji? Ina miki wasa ne, amma ki yi haƙuri. Mai da boturar rigar sai mu je in kai ki." Ya ƙarashe maganar ne tare da kama hannunta ya tafi da ita kan gado suka zauna. Ya shiga rufe mata boturar rigar da kanshi. Wanda a cikin ran shi shi kaɗai ya san yadda yake ji. Duk sai haɗa gumi yake yi saboda yadda yake ji a ran shi. Ya sauke numfashi tare da ciro farin hankicif ya shiga share zufar. Yana mai mamakin duk irin sanyin ɗakin nan, amma me yasa yake zufa haka? Kana ya bi Zara da ido sai kallonta yake wacce bata ma lura da yanayin da yake ciki ba. Sai gun dressing mirror ta nufa ta gyara ɗaurin mayafin nata. Bayan ta gama ne ta ɗauki jakarta suka fito, ya je ya sauke ta a makaranta. Ya dawo. Zuwa ƙarfe 10 sannan ya tafi asibiti, wanda ya fita ne kawai amma ba don yana jin zai iya yin wani abu ba. Dan duk abin da yake yi tunanin Zara ne a ran shi. Haka ya ta fama har lokacin ɗauko Zara ya je ya ɗauko ta. Kamar yadda kullum idan sun gama lakca direba take kira ta gaya mishi. Shi kuma direban sai ya kira Saif ya gaya mishi kamar yadda Saif ɗin ya buƙata. Ko da suka dawo gida ƙarfe 6 ta yi, Zara ko abinci bata iya ci ba saboda test ɗin da aka ce za a yi musu gobe. Sai cire Arabian gown ɗin ta jikinta kawai ta yi. Ta ciro hand out ɗin da za su yi test a kai, ta hau yin karatu. Sai Safa da Marwa take a cikin ɗakin tana faman karatunta. Saif da ke ɗakinsa yana kallon ta a laptop, ji yake kamar tana kashe shi ne, don yadda take Safa da Marwa a ɗakin, wani irin kyau ta ƙara mishi. Gashi ya kasa daina iya kallon ta, amma ya zama dole ya mata wayo ta sauya wasu kayan masu rufe mata jiki, don ya san kasa kallon nata har da yanayin kayan da suke jikinta ne. Nan ba ɓata lokaci ya tashi ya nufi ɗakinta, wanda kai tsaye ya nufi gunta tare da tsaida ta, ya karɓe hand out ɗin hannunta. Muryarsa cikin lallami kamar wata ƙaramar yarinya zai yi wa magana. Ya ce, "Karatun me kike yi haka da dawowarki? Baki je kin yi wanka ba, baki kuma ci abinci ba." Yanayin fuskar ta kamar mai son yin shagwaɓa ta ce, "Wai test za mu yi gobe, kuma course ɗin yana da matuƙar wahala wallahi. Duk cikin course ɗin ya fi bani wahala. Shi ina nake so in ɗan karanta sannan in je in yi wanka in ci abinci. Sai na ci gaba. Dan gobe tun safe muke da shiga aji ƙarfe 8. Ga malamin an ce mugu ne sosai.
Sai ka dage sosai kake cin course ɗin shi. Saif da ke kallon ɗan bakinta da ke mishi bayani ya ce, "Duk da haka dai ki je ki yi wanka ki ci abinci, za ki fi jin daɗin yin karatun. Ƙwaƙwalwarki za ta dawo daidai saboda kin huta." Gyaɗa masa kai ta tare da kai hannu za ta karɓi hand out ɗin. "No, bar shi a hannuna. Ina son zan duba na koya miki yadda za ki yi karatun a sauƙaƙe. Idan kin kammala sai ki same ni a ƙasa." To, ta ce mishi kafin ya fita daga ɗakin, ita kuma ta cire kayan jikinta ta faɗa wanka. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.